Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Budurwar Sirri, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a jiya kenan idan ba a manta ba. Amma kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Marubucin ya ce, na daure na miƙe tsaye na tunkari wannan ƙofa. Ina isa bakin ƙofar na sanya hannu na buɗe. Ko musu ƙofar bai yi ba, ya ba da wata ƙara kikikikir alamar ana buɗe ƙofar. Ko da ƙofar ta gama wangamewa ta buɗu, nan take na arba da abin da ya tashi tayar mani da hankali ainun. Ƙwaƙwalwata ta kusan daina aiki. Idanuwana suka fara lumshewa a hankali tamkar mai gyangyaɗi. Gaba ɗaya lakar jikina ya mutu. A shirin da ya gabata a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Ba komai ne arba da shi ba face wata tsaleliyar kyakkyawar budurwa wacce saboda tsananin kyawunta ne na ma kasa sarrafa kaina. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Lallai Allah ya yi halitta. Ita dai wannan kyakkyawar mace wacce ta kasance ban taɓa ganin ta ba sai a yau, shekarunta ba za su wuce 19 ba. Tsananin tsabar kyawunta ne ma ya sa har wasu dausayin fararen haske ne ke bibiye da ita. Na tabbata ko da cikin duhu ne mai tsanani wannan budurwa ta miƙo hannunta, to take duhun zai ɓace haske ya maye gurbinsa. Shuraihu, zazzaƙar muryarta wadda ta fi na komai daɗi a duniya ta katse mani tunanina. A irin salon yadda ta kira sunana, ji nake babu wanda ya iya kiran sunana face ita. Ko da wannan zazzaƙar muryar tata kawai mutum zai saurara, to da sai ya gwammaci ya saurara fiye da a bashi kyautar maƙudan dukiya. Firgigit na dawo cikin hayyacina tamkar wanda ya farka daga bacci. Na dube ta, bakina sai kakkarwa yake, amma na kasa faɗin komai. Da ƙyar da saɗin goshi na iya faɗin na'am. Murmushi ta yi wanda ya kusa zautar da ni, don kuwa a lokacin da gefen kuncinta suka lotse sai na ga ta ma fi kyawu bisa kan da. Ko da ta ga halin da na shiga a dalilin wannan murmushin da ta yi, sai ta ƙyalƙyale da dariya. Ai saboda daɗin sautin wannan dariya nata ban san lokacin da na sulale a ƙasa sumamme ba. Iya abin da masarrafin ƙwaƙwalwa ta ya iya ɗauka shine ɗaukewar dariyar wannan budurwa, daga nan kuma ban sake sanin me ke faruwa ba. A hankali na fara buɗe idanuwana, mutane ne na fara ganin su dishi-dishi a kaina. Na miƙe na zauna, sai a sannan ne ƙwaƙwalwa ta ta dawo aiki, hankalina ya dawo jikina. Na dubi mutanen da suke gefena suna yi mini sannu, sai na ga ashe ma 'yan mata ne kyawawa sanye da fararen dogayen kaya. Sai a sannan na lura da ɗakin da nake a ciki. Ƙaramin ɗaki ne an ƙawata shi da kayan ado na mutanen da. Zaune nake a kan wani lintsimemen katifa wanda yake bisa wani ƙatoton gado. Na buɗe baki na ce wa 'yan matan nan, su waye ku? A ina nake? Sannan wa ya kawo ni wannan wuri? Wata daga cikinsu ta ce, ai nan kana gaban birnin Sin ne cikin garin Lajuj. Ina ne kuma garin Lajuj? Na tambaye su cikin mamaki. Wacce ta bani amsa da farko ta sake cewa, ai garin Lajuj gari ne na aljannu, don kowa da ka gani a nan garin aljani ne. Mutum ɗaya ce kawai ba aljana ba, amma ita ma ba mutum ba ce, kuma ita ce ta kawo ka wannan birni namu. Cikin ruɗewa na miƙe a firgice ina neman hanyar gudu, don kuwa na riga da na gama firgita da maganarsu. Na nufi ƙofar fita daga ɗakin cikin gudu, na kama mabuɗin ƙofar na murɗa, take ƙofar ya buɗe. Ban jira komai ba na nausa a guje. Wata doguwar hanya na gani ta miƙe santa, wannan hanyar na zira a guje ko waigowa baya bana yi. Ban daɗe da fara bin hanyar ba sai na hangi wata ƙofa ƙarshen hanyar. Wannan ƙofa a buɗe take. Turus na ja na tsaya yayin da na shige cikin wannan ɗaki da yake da wannan ƙofa. Zaune take a kan wata lintsimemiyar kujera, har yanzu wannan murmushin nata yana nan a fuskarta.
Ta dube ni ta yi min nuni da wani kujera ta ce na zauna. Babu musu na je na zauna a kan lintsemen kujerar wanda saboda tsabar laushinsa sai da na yi tsammani ko ɓullalliyar kujera ce.
Zamana ke da wuya sai na ci gaba da kallon kyakkyawar fuskarta wadda ban ƙi na shekaru 30 ina zaune ina kallo ba. Ƙarar buɗewar ƙofar ɗakin shi ne ya ja hankalina, inda na mai da dubana ga wajen. Ɗaya daga cikin matan nan ce ta shigo tana ɗauke da faranti a hannunta mai ɗauke da akushi, sai wani tambulan na zinare ta zo ta ajiye a gabana, tana ajiyewa ta yi ficewarta. Kyakkyawar budurwar ta dube ni ta ce, "Ga abinci nan ka ci, in ka gama sai mu yi magana." Ba musu na buɗe akushin wanda yake rufe, sai na yi arba da dafaffiyar kaza. A sannan ne ma cikina ya fara kuka, na tuna cewa wunin ranar fa ban ci komai ba, kuma ban ji yunwa ba sai a yanzu. To dama ina cikin wannan hali, ina zan ji yunwa? Cikin ƙanƙanin lokaci na gama da wannan kaza, ban bar komai a cikin akushin ba sai ƙasusuwa. Na kora wani lemu mai tsananin zaƙin gaske, sannan na yi hamdala ga Allah. Ko da ta fahimci na idar da abincin, sai ta fara magana da daɗin sautin muryarta wanda ka iya zauta mutum. "Shuraih, ka sani cewa ni sunana Hasina. Tun ranar da na fara ganinka shekaru 5 baya na ji zuciyata ta kamu da tsananin sonka, na ji babu wanda nake so a duniya sama da kai. Tun a wancan lokacin na so na sanar da kai irin zunzurutun son da nake yi maka, amma na ji tsoron abu ɗaya, wato na ji tsoron Salman." Hasina ta yi shiru ga barin magana lokacin da ta sadda kanta ƙasa. Na tsinci kaina cikin wani irin ni'ima wanda tun da na zo wannan duniya ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. Wai ni take so, tabbas abin da al'ajabi. Cikin dakewa irin ta maza na dube ta, bakina sai rawa take yi, na ce, "Hasina." Ta ɗago da kanta dube ni, fuskarta na murmushi a gare ni, in ka ganta tamkar wata ran daren 12. Nan da nan na ji na samu kaina ina mai ce mata, lallai babu mutumin da zai yi arba da ke bai ji cewa yana son ki ba. Tun da na fara ganin ki ne ma zuciyata take bugawa, ban taɓa gani ko jin labarin wata mai kyau irin nakin nan ba. Ina son ki Hasina. Ta yi murmushi, sa'an nan ta kama hannuna ta miƙe ta ce, "Zo mu je na gabatar da kai a wajen mahaifana." Na ji abin bambara ƙwai, amma na dake na ce mata, "Masoyiya, kafin mu je me yasa ba za ki ɗan bani labarin wannan birni naku mai matuƙan ban al'ajabi ba?" Hasina ta dube ni da wani ƙayataccen kallo, sa'an nan ta ce, "Habibi na, me zai hana?" Muka koma muka zauna a kan lintsima-lintsiman kujerun da ke maƙare a cikin ɗakin. Hasina ta dube ni ta ce, "Shuraih, sunan wannan birni namu Lajuj, kuma wannan birni ba yana kan duniyar ku bace ta mutane, wannan birni na Lajuj yana a sararin kaunu ne, birnin aljannu ne, amma mun kasance musulmai kamar kai. Mahaifina sunansa Nasaruddin, kuma shi ne sarkin wannan gari namu. Rayuwa haka take wakana. Kuma shi ne sarkin wannan gari namu. Mahaifina ya kasance jinsin aljanu ne, amma kuma da ya tashi aure sai ya tafi naku duniyar ya auro jinsin bil'adama, wacce ta kasance ita ce mahaifiyata. Sai da mahaifina ya yi shekaru 2 a duniyar mutane sannan Allah ya bai wa mahaifiyata haihuwa. Amma cikin rashin sa'a ta haife ni sai ta koma ga mahaliccinta. Mahaifina ya yi kuka kuka mai yawa a kan rashinta, domin kuwa a kullum da dare baya samun bacci sai tunaninta yake, sakamakon irin zunzurutun shaƙuwa da ke tsakaninsu da kuma matsananciyar soyayyar da suke yi wa juna. Tun daga wannan lokaci gaba ɗayan son da mahaifina ke yi wa mahaifiyata sai ya dawo kaina. Ya ɗauko ni muka dawo wannan duniya, amma lokaci zuwa lokaci yakan ɗauke ni mu je duniyar mutane na ɗan wani lokaci, sannan mu dawo wannan duniyar. Abin al'ajabin da ya kasance da ni shine ni ba aljana ba ce, haka nan ni ba mutum ba ce. Kuma ni aljana ce, kana ni mutum ce. Zan yi magana sai ta ɗaga mana hannu alamar na yi shiru, ta ɗora da cewa, tsananin kyawuna ne ya sanya aljannu da yawa ke muradin su ga sun aure ni, amma sam mahaifina baya son na auri aljan. Daga cikin masu son su aure ni akwai Salman. Salman shine sarkin yaƙin wannan birni namu. Gaba ɗaya mutanen birnin suna matuƙar tsoron shi da shakkar shi, saboda duk birnin nan babu wanda ya kai shi jarumta kuma da ƙarfin damtse. Wannan ne ma ya sa da yawa daga cikin masu neman aure na suka janye sakamakon tsoron Salman da suke yi.
A al'adar wannan ƙasa tamu ita ce duk waɗanda suka haɗa neman wani abu a tare da wani ko suke neman mace tare, to akwai wata gasa da za su yi wadda duk wanda ya cinye wannan gasa to shi ne nasarar mallakar wannan abu da suke rigima a kai. Wannan gasa muna kiran shi da suna gasar fidda gwani. Hasina ta yi mana murmushi wanda ke sanyaya mini zuciyata ta ci gaba, to masoyi, ka ji tarihin birnin namu mai matuƙar al'ajabi. Wani shauƙi na ji ya ɗirga min a zuciya sakamakon yadda na ji sunan da Hasina ta kira ni da shi. Ta matso kusa da ni ta kama hannuna, ban san lokacin da na kurma wani ɗan ƙaramin ihu ba sakamakon wani shokin da na ji ya ziyarci hannuna. Murmushi kawai Hasina ta yi sannan ta ɗago ni, abin ya bani mamaki domin kuwa ta ɗaga ni sai ka ce ba ƙaton girdi ta ɗaga ba, ka ce ta ɗaga fallon takarda ne. Har na so na tambaye ta game da hakan, amma sai na yi shiru da bakina muka fice daga cikin ɗakin a tare. Tafiya muke a jere yayin da hannuna yake cikin hannunta, fuskarta kuwa yana kan fuskana, ko gabanta ba ta kallo sosai. Wani zunzurutun wutar ƙaunarta ne yake ci a zuciyata. Ban yi aune ba sai gani na yi mun iso wani ƙayataccen fada wanda aka ƙawata da kayan ado irin su zinare, zubarjadi, lu'ulu'u da yaƙutu. Domin kuwa daɓen wajen ma da yaƙutu aka yi shi. Ga bayi da hadimai sai zirga-zirga suke ta yi, amma da zarar sun gamu da mu sai su rusuna su kwashi gaisuwa sa'an nan su wuce. Mun ɗan yi tafiya mai ɗan nisa kafin muka iso bakin wata ƙofa wacce aka sana'anta ta da zallar farin zinare sannan aka yi mata ado da lu'ulu'u. Sai dai wani abin da ya ɗaure mani kai da ƙofar shine ganin wasu macizai da na yi guda biyu nannaɗe da juna a jikin ƙofar. Cikin mamaki na ga Hasina ta kai hannu jikin ƙofar ta kama macizan nan duka ta murɗe kayukansu. Sai ga shi ƙofar ta buɗe muka shiga ciki, har yanzu hannuna na cikin na Hasina. Ɗakin da muka shiga ya fi kowane ɗaki ƙayatuwa a cikin fadan, don ni dai tun da na shigo ban ga wajen da ya kai nan ƙayatuwa ba. Sai a sannan na lura da wasu ƙirɗa-ƙirɗan mutane sanye da kayan ƙarfe suna riƙe da makamai a hannunsu, kallo ɗaya na musu na gane cewa dakaru ne masu tsaron gidan. Na kai duba na ga gabanmu inda muka dosa, to a nan ne na ga tarin mutane suna zaune bisa wani dogon kujera wanda ya kusan kai ni tsayi. Wayannan kujerun suna jere ne layi biyu, kowanne kujera yana fuskantar ɗaya. Mutanen sun yi shiga ta alfarma wanda da gani ka san ba ƙananan mutane ba ne. Mai saurare, kar ka ji na ce mutane ka ɗauka ko bil'adama ne waɗannan mutanen. A'a, dukkansu aljannu ne amma a siffar mutane suke rayuwa, sai kuma waɗansu fuka-fukai da ke bisa bayansu. Wani dattijon aljani na gani kyakkyawa da shi yana sanye da fararen kaya masu daraja, zaune yake akan wata karaga ta sarauta wacce aka sana'anta ta da zallan lu'ulu'u aka kuma yi mata ado da takubba na farin yaƙutu. A gefen karagarsa waɗansu sadaukan samudawan aljannu ne su 10 cikin shirin ko ta kwana, fuskarsu a murtuƙe tamkar waɗanda aka aiko ma da saƙon mutuwa, ko motsi ba sa yi, kai ka ce gumaka ne. Kallo ɗaya na yi ma samudawan aljannun nan na kau da kai, don kuwa muddin na ci gaba da kallon su to zan iya sumewa. Wajen wayannan aljannu muka nufa ni da Hasina, muna zuwa gabansu Hasina ta durƙusa sannan ta kalle ni ta yi min alama da na durƙusa. Ba musu ni ma na durƙusa, kawai sai ji na yi Hasina tana magana da wani irin yare wanda ni ban taɓa ma jinsa ba. Bayan ta gama maganar ne wani daga cikin aljanun nan ya ce, "Marhabanki da ke da wannan baƙo ya ke gimbiya." Daga nan sai Hasina ta miƙe tsaye ta ƙarasa gaban dattijon mai fararen kaya ta rungume shi sannan ta tsaya bisa gefensa. Dattijon aljanin ya dube ni har yanzu ina durƙushe ban ɗago ba, ya fara magana ya ce, "Ya kai wannan baƙo kuma masoyi ga 'yata, ka sani cewa muna marhaban da zuwanka kuma a sannu za mu sanar da kai dalilin da ya sa muka kira ka zuwa wannan duniya tamu. Amma kafin nan yanzu za mu bari ka huta tukunna." Aljanin yana zuwa nan a zancensa ya dubi da wani bafadan aljani ya ce mai, "Zulwanu, ka kai shi masauƙinsa don ya huta, na san ya ɗebo gajiya." Wanda aka kira Zulwanu ya rusuna ya ce, "An gama ranka shi daɗe." Ina zaune a cikin ɗakin da Zulwanu ya kawo ni na yi tagumi bana tunanin komai sai na gida. Yanzu a wani hali iyayena suke? Na san dole su shiga wani irin hali idan har ya kasance ba su gan ni ba. Nan take na ji bana marmarin komai sai gida, don kuwa ni ma ina so na gansu ko hankalina ya kwanta. Sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba, a duk lokacin da na tuna cewa ina da zuƙeƙiyar budurwa kamar Hasina sai in ji zan ma iya yin shekaru 50 muddin zan zauna da Hasina.
Tunane-tunane kala-kala suna ta zuwan ma ƙwaƙwalwata. Ina cikin wannan hali ne sai na fara jin wata zazzaƙar waƙa tana tashi daga bayan ɗakin da nake. Cikin zumuɗi na nufi taga na buɗe don na ga wacce ke wannan zazzaƙar murya. Wani ƙayataccen lambu ne ya wa idanuwa na maraba. A cikin wannan lambu kuwa 'yan mata ne su 20 suna riƙe da kayan kiɗa sai kiɗi suke yi. Dukkan matan nan kyawawa ne na gaban kwatance, domin kuwa in ka ɗauke Hasina har yau ban ga macen da ta kai su kyawu ba. A tsakiyar wayannan 'yan mata wata mace ce ta lulluɓe kanta da mayafi, zazzaƙar muryar ta ne kawai yake tashi. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi, littafin Budurwar Sirri, wadda ni Shari'a Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A nan mun bar ku lafiya.